Taya Ahlus Sunna na Najeriya da sauransu bisa da dukkan ma musulmi rasuwar limamin Gwallaga Malam Ibrahim, wanda Allah ya masa rasuwa a ƙasar Masar. Kuma na ji an ce da la'asar ɗin nan a masallacin 6 October da ke nan Masar an masa sallah. To muna fata Allah ya ji kansa ya yafe masa. Mutum ne mai haƙurin gaske, mutum ne na san shi sama da shekara 30, tun lokacin muna zuwa 90, 93, kaga 93 an yi 30 kenan yanzu ko 93 an yi 30 ma da ɗaya. To a lokacin na fara zuwa Bauchi, Malam Mahmud Shire gayyace ni, ya aiko da takarda wasiƙa, tunda ba waya lokacin, aka kawo min wasiƙa ta tasha cewa ana gayyata ta wa'azi rana kaza. Na je nan tashar nan ta unguwa uku, na shiga mota aka kai ni, na sauka a tashar Babaye. Ya zo da babur ɗinsa ya ɗauke ni muka tafi wani guri, ko ramin kura yake ko ina ne a nan Bauchi dai, bakin kura. Muka je bakin kura aka yi wa'azi, daga nan kuma aka ci gaba da program. Da aka gama aka ɗauko ni a mashin aka kawo ni tasha, na hau mota na taho gida. To a tun a lokacin a wannan masallacin ma ba a gina wannan ba, na kwano ne ma lokacin. Masallacin da suke amfani da shi kamar rumfar kwano ne cikin wani lungu, kafin lokacin da shi wannan gwamnan da ya zo na farko ɗin, Ahmad Mu'az, ina jin shi ya fara ba su wannan ƙaton filin, daga baya dai kuma aka gina shi. To almuhim dai Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa bakin wahalarsa kenan, kuma Allah ya kyautata namu zuwa. Kenan.